Ga littafin Muhammad Yusuf. Muhammad Yusuf kowa ya sani yana daga cikin waɗannan matasa masu zafin kai waɗanda ba su fahimci aƙida ta Ahlus sunna ba a wannan babi. Kuma duk irin abubuwan da suka faɗa shine waɗannan matasan yau suke maimaitawa social media. Duk abin da Muhammad Yusuf ya rubuta a nan shi suke maimaitawa. Ga littafinsa mai suna Hadhihi Aqidatuna wa Manhaju Da'awatina. Wannan ita ce aqidar mu kuma shine manhajin da'awar mu. Sunan littafin nasa kenan. To bari ku ga wani abun mamaki, za ku ji aqidar rashin tafsili din cewa kawai al-hukmu bi ghairi ma anzalallah kafirci ne babba kawai, qaulan wahidan, magana ɗaya, babu wani rarrabewa da bayyana yaushe ne ta zama babba, yaushe ne ta zama karama, yaushe ne kafircin ya fitar daga musulunci, yaushe ne baya fitarwa daga musulunci, babu wannan. Sannan a lokaci guda kuma yayi bayanin shi ma daga ina ya ɗauko aƙidar, daga littattafan al-Ikhwanul Muslimin. Shi ma ya nakalto daga Sayyid Qutb, yace haka Sayyid Qutb ya faɗa cikin Al-Adalatul Ijtima'iyya. Ina Al-Adalatul Ijtima'iyya? Gata. Wannan shine littafin Sayyid Qutb, Al-Adalatul Ijtima'iyya, littafin da ya zazzagi sahabbai a ciki, ya kafirta wato Amr ibn al-As da Abu Sufyan da Muawiya da sauran sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masu girma masu daraja. Littafin da a ciki ya bayyana aqidarsa ta wahdatul wujud. Sufi ne, yana da aqida ta wahdatul wujud. To daga wajensa ne su Muhammad Yusuf suka samo aqidar cewa ba a bambancewa a ce yaushe ne alhukum bi ghairi ma anzalallah zai zama kafirci babba, yaushe ne zai zama kafirci ƙarami. Za ku ji inda ya faɗa, ya ce shi ma daga Sayyid Qutb ya ɗauko. Gashi Muhammad Yusuf ne, haka ne malam? Muhammad Yusuf ne. A wasu sunan shi alkunyarsa Abu Yusuf, ya ce ta'alifu Abu Yusuf. Kaji wani larabci. Na gaya muku jahilai ne, matasa ne jahilai sosai fa, jahili fa na gaske. Wai ta'alifu Abu Yusuf. Kuma wannan fa at-tab'atu thaniya ce fa, karka ce at-tab'atu ula ce, at-tab'atu thaniya ne, bayan an sake duddubawa an yi gyare-gyare. Tun a bangon littafin aka ce ta'alifu Abu Yusuf. Tab, an gaida Abu Yusuf. To kaga wannan ai ba lugar da za ta ɗau wannan. Duk lugar da ake wa al-asma'ul khamsa ko al-asma'us sitta, akwai lugar da za ta ɗauki wannan? Eh? Hikaya? A ina ya haka to a wace ayar? Min aina haka? La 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 yaqbalu hadha. Fa in shi'tum aruddu alai. Mu fara masa raddi akan nahun ko mu tafi kan waccan aqida? To shikenan.
Amma ba gani shi ba ci Almaiduguri.
Eh, gashi nan Almaidunguri ko menene? To nisbarsa zuwa ga Maiduguri. Mutanen Maiduguri mutanen kirki ne, amma waɗannan Boko Haram ɗin su ne suka zo suke ƙoƙarin ɓata musu suna. Kama yadda a Zazzake ai an fi ƙarfinsa a Zaria ko an gama da shi. Ya gudu ma ko? Mutanen Zaria sun yi ƙoƙari sun rusa gidan sun.
Filin shi na nan ma malam na so ya zo a sai mishi filin gidan shi.
To
Malam na so za a sai mai.
To shikenan, to za mu yi magana insha Allah. Za mu yi magana. To bari ku ga abin mamaki. A shafi na 54, shafi na 54, bari ku ga aƙidar, sannan ku ga kuma inda ya je na ƙaltota. Kuna ji? Muhammad Yusuf wai a shafi na 54 yake cewa qultu, wai qultu. Kaga al-imam kenan ya isa, ya gama kawo nusus ne yace qultu. Shine wani malamin mu in ka zo kace masa wannan qultu din, sai ya ce maka aqlibil Allama ba'an, a'a, alqafu ba'an. In ka ce masa qultu ɗin nan za ka yi abin nan, sai ce maka laitahu qalaba alqafa ba'an, law annahu qala. Saboda abin da ya rubuta din ne, ba qultu ya kamata ya ce ba, kama so yake ya ce mantawa yayi, ba'un yake so ya amfani da ita, sai amfani da kafin, wato bultu yake so ya ce, ba qultu ba, saboda magana da ya kawo din magana ce kare ba zai ci ba saboda kazanta da jahilci, amma shi yana ganin
Wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina hadhihi wa akhlifna khairan minha. Muna gabatar da ta'aziyya ga 'yan uwanmu na jihar Borno wanda wannan waƙi'a ta same su jiya. Muna roƙon waɗanda suka mutu Allah ya gafarta musu, waɗanda suke asibiti Allah ya warkar da su. Ya Allah, muna roƙonka, duk waɗanda ake kullawa arewacin Najeriya sharri da su, Allah ka hallaka su, Allah ka walakanta su, Allah ka tagayyara su, Allah ka ɗaiɗaita su. Duk wanda ke da iko ko damar dakatar da wannan kashe-kashen bayan Allah da tada bama-baman nan bai yi ba, Ubangiji Allah ka hallaka shi. Ya Allah, duk wanda ke da masaniya da wanda ke da labari da wanda ya san za a tada bam ɗin nan bai yi abin da aka tserar da jinanan bayan Allah ba, Allah ka hallaka shi. Ya Allah, duk wanda yake da yanda zai yi a daƙile wannan musiba a jihar Borno da sauran jihohinmu na arewacin Najeriya bai yi ba, Allah ka daƙile shi. Abin da yake nema Allah ka hana shi. Ya Allah, muna tawassuli da bayinka da suka taho umra a ɗakin ka mafi daraja. Ya Allah, ka karɓi shahadar mutanen da aka kashe a Borno jiya da sauran jihohin Najeriya gabaki ɗaya. Ya Allah, ka karɓi shahadar su. Waɗanda suke asibiti Allah ka warkar da su, Allah ka warkar da su. Mu kuma Allah ka kare mu. Wannan yayi na satan mutane Allah ka kare mu. Wannan yayi na kashe bayin Allah, Allah ka tsare mu. Allah ka mana ƙarshen wannan abu. Wa akhir da'awana alhamdulillah.